Alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau, Maimunatu. Yau duk wannan kwalliyar ma ni aka yi wa?
To in an maka wannan kwalliyar ma ai ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Amma wannan fayil ɗin shi kuma ai ba nawa ba ne.
Nawa ne.
To, yau kuma sha'awar duba fayil kike kenan.
A'a, ina ga kamar ka manta da maganar da muka yi jiya da daddare ko?
Ko dai ke ce baki fahimci abin da nake nufi ba ko?
Wai da gaske kake?
A'a. To ni abokin wasan ki ne? Na taɓa yi miki wasa ne?
Amma ba haka muka yi da kai ba.
Duka duka yaushe muka yi auren da har za ki fara fita wani aiki?
Amma ai kafin auren mu kai kace idan na samu aiki zan yi.
To sai aka yi yaya?
Gashi na samu.
Maimunatu kenan. Bari na fito miki a mutum. Wallahi, wallahi ba za ki taɓa yin aiki ba.
To alƙawarin da ka mun fa?
Da kenan, yanzu ba wannan maganar.
Lallai ma Kamis, idan na fahimce ka, duka maganganun da ka gaya min ƙanzon kurege ne.
A'a, to idan da ban yi miki wannan daɗin bakin ba, ai ba za ki taɓa yadda ki aure ni ba.
Me kai yanzu kenan?
Adalci.
Adalci fa kace, ka kuskurar fitar da wannan maganar daga bakinka domin kwata-kwata babu adalci a cikin abin da ka aikata. Ai ba haka muka yi da kai ba.
Maimunatu, ni fa ba sakare ba ne da zan shirya na fita aiki ke ma ki caɓa wannan kwalliyar na barki ki fita aiki. An gaya miki ban san abin da nake yi ba ne?
To me yasa baka faɗa min haka tun kafin auren mu ba?
Saboda idan na gaya miki ba za ki taɓa amincewa da aurena ba. Shi yasa na bullo miki ta haka.
I'm sorry dear. Kai haƙuri, yau na ɗan tsayar da kai ko?
Ba wani haƙurin da zan yi. Mintuna 5 kika ɓata, saboda haka yau dole ni za a biya tara gaskiya.
Gaskiya na ki wayan. Jiya fa wajen mintuna 10 ka kara kuma ban ci ka tara ba.
Au biyo ni kikai?
A sharaɗin da kuka yi da mahaifina shine zaka bari na yi aiki bayan na yi aure.
To da aikin na aure ki?
Ko ba da shi ba ne, amma ai akan sharaɗin aka yi auren.
To na datse wannan sharaɗin. Kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, na gaya miki ba na ƙaunar wannan aikin, ba na so, ba na so. Kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, wallahi kin san abin da zai biyo baya.
Dole za ka faɗa haka mana, saboda ka baro ni da ka raba ni da gidan iyayena, dole ka faɗa haka. Wallahi za ka dawo gidan nan ka same ni, wallahi sai an sake lale.
Kin ga ki shiga mota mu tafi, kar tarar taki ta yawa gaskiya. Ki shiga mota zan faɗa miki, amma fa sai kin biya zan faɗa. Wa alaikum salam. A'a.
Alhaji Baffa.
Eh, barka dai Kamis.
Sannu. Hajjaju. Ma'aikatan ofis kenan. Kin ga kyau a ce wannan fitowar da kika yi, rakiya kika yi. Kin ga idan ya tafi ofis ke kuma sai ki koma ki yi aikin gida a natse, ba ruwanki ba wata damuwa.
Ai aikin ofis baya hana na gida. Sai dai ba kowane namiji ne zai fahimci haka.
Gaskiya ne Farida. Kin ga mu shiga mu tafi kan mu makara ko?
Kai kuma shikenan ka zama mijin hajiya, ka zama direba. Kawai ka tuƙa matarka shikenan, ba kishi ba komai, ka tuƙa matarka ka kai ta cikin ƙartai.
Kamis, da Allah bana son irin haka. Bana son maimaita abin da ka sani. Ka yi ra'ayinka ka ƙyale wani kuma ya ra'ayinsa da Allah.
To shikenan Baffa, inda dai kai dai ka zama wanda baya kishin iyalinsa.
Shiga mu je da Allah. Shiga mu je. Ko za ka zo ka ɓata mutane rai a banza? Sorry, bari mu buɗe miki.
Haba Maimuna, haba Maimunatu, haba Maimunatu, yanzu duk ƙoƙarin da muka yi ya tashi a banza kenan. Kada fa ki manta, ni ma alfarma na samu.
Duk da kasancewarki ba 'yar garin nan ba, amma kika samu ofa sukutun? Sannan yanzu ki zo kina faɗa mini wannan magana. Da Allah ƙawata ki daina.
Ya kike so in yi, Amina? Kamis ya rufe ni. Shigo shigo ba zurfi ya min, Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Ke kika so, Maimunatu. Bayan kafin a yi auren sai da ya amince da cewa za ki yi aiki, ya za a yi yanzu a the minute ya zo da wannan magana?
Amina, yanzu dai ya kike ganin za a yi?
A fitowa za ki yi wurin aiki mana. Yanzu so ki oga ya zo wurin nan ba nan? Ki fito ofis kawai, Hajiya.
Ina tsoron hukuncin da Kamis zai iya ɗauka, Amina, idan na fita ba da izininsa ba. Kuma ke kin san babu inda na sani a cikin garin nan, tunda ban taɓa zuwa ko ina ba.
To ki sani wannan ita ce damar ki ta ƙarshe da za ki samu. Idan kika yi sakaci, Allah kafin gobe za ki ga an maye gurbinki.
Don Allah kada ki ce haka. Ki bari idan ya dawo, insha Allahu zan gwada. Na san kuma zai sauko.
Ba komai. Zan gaya ma oga idan ya zo, amma fa ki sani idan kika wuce gobe gaskiya ba ruwana.
Haka ma ba za ta faru ba, Amina, insha Allahu.
To Allah ya sa. Saboda dai okay, babu damuwa dai, bari in gani ko ƙarfe nawa. Zan kira ki anjima, ko kuma idan na tashi yanzu da wuri zan iya zuwa gidanki sai mu ƙarasa magana.
Hakan ma yafi. Shikenan Amina, na gode.
To babu komai ƙawata, ai ana tare.
Ina fatan dai kin sanar da baba saƙona.
A'a, ni ban sanarwa kowa ba, sai dai Umma ce da muka yi magana da ita.
Haba Maimunatu, me yasa kike min haka? Ko so kike shekarar nan ta ƙara yi ban shiga daga ciki ba?
A'a, ni ban ce ba.
A'a. Abin da kike nufi kenan mana, Maimunatu. Ko ɗan cirani ne ni dai yanzu ya ci a ce an gama tantance ni. Kin san gidanmu, kin san waye ni, kuma kin san ina da aikin yi. Haba Maimunatu, me kuma kike ji a kaina? Eh?
Kamis, ina da buri da yawa a rayuwata. Ina da dogon buri akan rayuwata da ta iyayena, Kamis. Hakan ne yasa duk lokacin da maganar aure ya zo min, sai in ji zuciyata ta cika da fargaba wallahi.
Ai na ɗauka wannan maganar mun daɗe da rufe ta tun a zuwan da na yi na farko.
Saboda sanin halin maza, shi yasa nake yawan bitan magana. Na sha wahalan karatuna, sannan na ci bashi a gurin iyayena, sun hana kansu sun bani, domin suna tunanin wata ran zan saka musu ko da kaɗan daga cikin abin da suka mani. Ina son na samu aiki domin wannan hanyar ne kaɗai hanyar da zan bi in taimaki iyayena, ni ma in tsaya da ƙafafuna.
Idan na fahimce ki, saboda wannan maganar ne kika kasa sanar da baba zuwan 'yan gidanmu ko?
Ina neman ƙarin tabbaci a gare ka, domin idan muka yi aure garin da kake aiki za mu koma. Samun aiki kuma a can zai mun wahala fiye da nan.
Maimunatu, ko a ƙasar waje za mu zauna, haƙƙina ne in nema miki aiki. Bare kuma a state ɗin da muke a nan za mu zauna? Na baki da wata matsala.
Ka tabbata idan na samu aiki a can za ka bani na yi?
Kwarai kuwa.
Ka fa mu alƙawari.
A'a.
Ina ta shiryawa, ashe ke kina gindin murhu.
Ina nan wallahi malam, ka fito?
Na fito.
Ayyo Allah na. Ashe ka fito.
Eh, fita zan yi.
To sannu da fitowa.
Ina babata ne?
Malam, ai ka san halin Maimuna yadda take. Tunda suka haɗu da Alkamis, ya za a yi ta zauna a gida? Suna ƙofar gida suna tare. Ba sa son rabuwa.
Gaskiya ne. To kin ga ko bai kamata a ce in fita suna tsaye in gilma musu ba.
Gaskiya ne kuma hakan ma.
Kamata yi kawai in zauna. Sai in sun gama abin da suke yi suna fita.
Gaskiya ne. To za ka jira kenan.
A zan jira mana.
Ka san mutumin shi ma Kamis ɗan albarka ne domin yayo gadon mahaifinsa. Allah dai ya ji kan babansa da rai da lafiya.
To sai daman zaman jiran da na ɗaki ki zo. Ina batun da muka yi na cewa ki gaya wa babata ta gaya wa Alhamis ya turo iyayensa mu yi magana a wurin nan.
To ai malam, ka san tun ranar da ka gaya min ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na sanar da ita amma kuma bai da gidan ba ne Kamis. Yau tun da ya zo ta fita, mu jira mu ji zuwanta ko za ta zo da labari.
To kin ga zaman nama zai zama da ɗiyan ni kenan ko?
Gaskiya ne.
To bari in zauna. Shiga ki ɗauko min littafi na dan ba na zauna haka wani.
To bari in ɗauko maka. Bari in ɗauko ma.
Yes.
Maimunatu, na lura kamar a cikin ƙawayenki akwai masu yi man zagon ƙasa.
Me yasa zaka ce haka?
Na ga kamar suna so su juya akalar soyayyar mu ne.
Ko kaɗan, ba wanda yake zuga ni ne kam.
To idan ba haka ba, me yasa zuciyarki take tunanin ba zan bar ki ki aiki ba?
Kawai dai tambaya ce.
To ina so ki cire duk wani shakku da yake ranki in dai akan Kamis ne. Ko an kai ki gidana, ko da da kwana ɗaya ne kika samu aiki, to da kaina zan ɗauke ki na kai ki ki yi reporting. Ƙwarai kuwa. Kuma bari in faɗa miki abin da ma baki sani ba. Tun daga ranar da kika amince da ni, na fara nema miki aiki a wurin abokanaina wanda suke 'yan garin ne su.
Ko gobe ma a turo.
Allah.
Baba ta mashiriri ce yarinya ce.
To.
Saboda ta fuskanci cewa Alhamis ya nuna ina santa. Shine take ƙoƙarin ta kafa masa wasu sharaɗai kuma na alƙawari.
To ai ni malam ban ga laifinta ba. Kuma ina goyon bayan Maimuna. Saboda kakkamanta fa idan ya aure ta ba anan zai bar ta ba. Inda zai kai ta babu wani nata a kusa. Kaga tana da hujja da yasa ta yi hakan.
To, ni dai kam shaida ne akan babata.
To.
Bayan ƙoƙari da take da shi da sana'o'i da ta iya kala-kala. A ilimin mu alaikum salam. Yawa sanne.
Yar gidan baba.
Ilimin ma ba a banza. To na ga kin tsaraf kin shigo kin baro kada kora mun ɗan ki kai. A to kika kora mun shi ke ma baki zo na gidan ba.
In ban da abin kamalan Maimuna ta kori Alkamis, wallahi faɗa ake tabɗi da. Zo mana ki faɗi yanda aka yi.
A ƙyale ta.
Wallahi talla wannan dariyar tata.
Kai, ina. Wallahi ba zan taɓa amincewa da wannan sharaɗin da Kamis ya kawo ba. Zai zo gidan nan ya same ni. Haba, ina ko kaɗan.
Wai shin kai waye ce maka wai kowa yana da irin ra'ayinka ne? Shikenan kawai saboda baka da ra'ayin matarka ta yi aikin gwamnati sai ya zamanto kowa ma dole sai ya zama haka. Shi yasa ka sa matar makocinku ido ko?
Ah, maƙwabtaka ta gari kenan. Ko ka manta hadisin da yake cewa ka soma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka?
Wannan ai ba soyayya ba ce. Ya ke ƙoƙarin ka haɗa mana koko da giya a nan.
Har ita mana. Kaga, kaga. Wai me yasa kuke ɗaukar magana na abin dariya ne? Ni fa a ganina duk namijin da ya san kansa, ya san mutuncin kansa, ba zai taɓa barin matarsa ta fita wani aiki ba. Makararre. Makararre.
Shi da take na wurin gana ma.
Aha. To in ba makararre ba waye kai?
Ai mun ga sa ido yanzu ganin idonmu. Mutumin naka da matar makocinsa babba.
Matar?
Matar makocinsa babba.
Kamis, wai yaushe zaka daina shiga abubuwan da babu ruwanka?
Wallahi ina gaya maka, wata rana idan baka yi hankali ba sai an jika a police station da mutane akan wannan shiga shar ba shanin da kake.
Karkam. Kaga kai, ai na daɗe da dawowa daga rakiyarka, domin kai an daɗe da shanye ka.
To ni da zan samu ma a shanye ni ma kamar kunu, ai da na zauna lafiya.
Aikin banza, a ce wai banda lalacewa da sakarwa mace fuska, a ce wai matarka ce za ta ɗauke ka ta kawo ka wajen aiki, sai ta kawo ka ta ajiye ka sannan ta tafi wajen nata aikin. Shi yasa ka gan shi nan kullum yake zuwa a makare da wata jaka a sakale.
Ina Kamis, har wani lokaci zaka ɗauka kana gaya min wa'annan lakcocin naka na baibai? Na gaya maka ba za su shiga ba, ba su da muhalli. Da zan baka shawara, karɓa ka zagaya ga Nura can, ka je ka same shi, sai ka bashi shawara, tunda kaga shi yanzu shi ke da niyyar shiga daga ciki, amma ni ina, ni ina kai ai aba.
To ai kwantar da hankalinka, akwai wani abin da baka sani ba. Ni yariyar da zan aura ba ta da wani matsala. Ka san dalili? Saboda secondary ce, secondary school kadai ta gama. So kaga ba na cikin wannan ma ni maganan kwata-kwata.
Mutumina ya fi maka mutunci, eh.
Wai kai, dan Allah me yasa baka da ra'ayin barin matarka ta aikin gwamnati ne?
Ai bari ka jin gaya maka, ba ma aikin gwamnati kaɗai ba, kai ni fa a ganina ko sana'a ba zan iya barin matata ta yi ba, domin ni tunda na shirya zan yi aure, na shirya ne fa domin in huce wa zaman tuzuranci da na yi.
Ni kuma a tunanina hakan ai ba gaza bace ba. Idan aka ce tana aiki, shi kanshi aikin da take taimako ne a gurinka, ba ma kai kaɗai ba, hatta 'ya'yan da za ta haifa taimako ne a gare ta.
Ba iya su ba, har kai kanka za ta taimake ka, don wani abin zai iya tasowa daga ɓangaren danginka ko ɓangaren danginta wanda ba kama sani ba, za ta je ta yi.
An zo wajen. Dama irin wannan ranar nake so ta zo. Ashe ba a banza kuke ja da magana ta ba. Ai sai ku fito fili ku gaya min tallafi kuke nema, shi yasa kuke neman ku auri mace wadda take yin aiki domin su dinga taimaka muku.
Ai dama shi aure cuɗe ni in cuɗe ka ne, taimakekeniya ake yi sai a zauna lafiya.
A wajen ku ba, amma ni a wajena babu dalilin da zan ba wa mace littafin da za ta buɗe shafin yi min gadara da rashin mutunci a cikin gidana.
Kai wani lokacin wani irin murɗaɗɗen mutum ne kai Kamis. Wace irin magana ce wannan da Allah kake yi?
Wato Hamza, kana ji? Daga lokacin da ka ba wa mace lasisin yin aiki, ta fara jin wani taro da kwabo a hannunta, to shi kenan ta buɗe shafin yi maka duk wani abu da ta ga dama na rashin mutunci da ƙin bin maganarka.
Lallai yau Kamis ka zo mana da wata sabuwar darasi wanda bana tunanin akwai mai ɗauka. Kowa dai ya janye.
Kai kam ai dama ba za ka taɓa fahimta ba, domin yanzu ne auren yake fara ƙwanƙwasa maka ƙofa.
Kai da ka fahimta ai sai ka fahimtar da mu.
To ai Hamza, ganewa ne ba kwayi. Ai su mata da kake ganin su zuma ne su sai da wuta. Bari in baka misali da kai kanka Hamza. Tsakaninka da Allah matarka ta
Dan Allah dakata, dan Allah dakata. Wai har sau nawa zan dinga gaya maka cewa ka daina bada misali da rayuwata? Rayuwata da rayuwar matata rayuwata ce, ba rayuwarka bace ba.
Wallahi Hamza, kana ruwa tsamo-tsamo, amma wata rana za ka faɗa min da bakinka.
Yanzu kai dama duk wannan zagaye-zagayen da kake wai dan kar a raina ka ne?
Ƙwarai kuwa. Ai abin da baka sani ba Kamal, daga lokacin da mace ta fara kama kuɗi a hannunta, to wallahi baka isa ka tankwara ta ba. Babu wani abu da ka isa kai mata. Amma kuwa idan ta san cewar ka fi ƙarfin gidanka, ka tsare gidanka, komai da ya taso kai kake zara kuɗi ka fitar a yi, to a lokacin ne za ka ga wani sabon ladabi da biyayya da kuma bin duk wani umarni da ka saka a gidanka.
Yanzu na gano ka. Kawai ka fito fili ka gaya mana ka ce ƙyashi kake wa matarka, baka san ta samu abin da za ta dogara da kanta.
Wai ni ina magana samo wa matarka aiki ta kwana ne?
Na ruwanka?
Yallaɓai, waɗannan takaddan ai su ne takaddun budget na kamfani da muka yi na last month.
Ok.
Na ji takardun last month ne. To amma me yasa cashier zai tura min da su?
To, ranka ya daɗe, ban san me shiga kan Kamis ba. Ka san shi cashier baya nan. Kamis shine assistant ɗinsa. Shi yasa muka ce tunda abin nan ya ɗauki fayil ɗin ya kai. Ina ganin bai fahimci abin da nake nufi ba ne.
Ok. Idan na fahimce ka yanzu, kana ce da ni komai yayi daidai kenan.
Ƙwarai kuwa yallaɓai. Mun riga mun yi budget. Da muka yi budget mun gama, sai kuma aka ƙara samun ma'aikata. Sai na ce a ajiye wannan a kuma yin sabo.
Yes, amma if that's the case, ina ganin wannan is of no use for this file.
Haka ne, ba shi da amfani. Mun riga mun yi budget, mun gama komai. To ina tunanin bai fahimci abin da nake nufi ba. Lokacin da na ce a ɗauki fayil na budget a kai maka, sai kuma ya haɗa da shi.
Shikenan. Yanzu hankali na ya kwanta. Kuma komai zai zama daidai. Dan jiya I had a sleepless night. Ko rintsawa ido na bai ba. Kawai ba kuma komai ba ne, tararraban irin kuɗin da ake buƙatar kamfanin nan ya fitar.
So ya kamata dai mu tsaya mu saisaita abubuwa kafin mu tafi, ko?
Ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa. Ai ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba da na gan ku kun zo da sassafe. Ban tunanin kan ma wannan magana ba ce, tunani nake tunda har na ga kun zo da sassafe wataƙila wani laifi aka yi ka zo kan maganar. Amma ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa.
To ai kai gwanda tashin hankalin da ke ciki da irin kwantumin ruwan da ake shirin yi. Ni yanzu idan aka ce da ni a fitar kuɗi daga jikina, ai an sa ni cikin tashin hankali. Ga irin situation ɗin ƙasar nan, ga yadda tattalin arziki ya zama. Ni na can da na saki jikina sakata na wala cewar na gama komai, kawai rana ɗaya sai a dawo min da hannun agogo baya, a maido min da aiki baya. Anyway, ba damuwa, ku tashi mu tafi ko?
Magana ta Allah, magana ta Allah, Kamis baka kyauta ba. Wannan ai zalunci ne.
San kai ne. Yaya kun yi kun riga kun gama magana a baya, an gama komai, yanzu saboda zunzurutun rashin mutunci ka canja?
Kaga, kaga da Allah, look. Dukkaninku ba wanda yake so a shiga cikin al'amuran gidansa. Labari kuka tambaye ni, na ba ku labari, shikenan ku tsaya iya abin da na tambaye ku. Domin na gaya muku ne ba wai dan ina neman shawarar ku ba. Saboda haka dai abin da kuke so ku faɗa, ku faɗa. Ni ba shawarar ku nake nema ba. Kin banza.
Me yasa kuke mamaki?
Amma gaskiya Kamis mugu ne. This is unbelievable. A yadda yake da tunani, wallahi ban yi tunanin zai yi wannan dakikancin ba. This is haba, this is mad, this madness now.
Wato ni abin da ya fi tayar min da hankali ma shine, it's understandable idan ya ce ba za ta yi aikin gwamnati ba. Amma ya ce ko da business saye da sayarwa ba za ta yi ba, ai ka san zunzurutun hasada da baƙin ciki ya fito fili.
Mamaki yake baku? Kun manta waye shi? Kun manta daga ina yake? Kun manta background ɗinsa? Ai idan har kuna tuna da shi wane ne, bai kamata ya bata muku rai ba.
To ki sha ruwan mana.
To na gode.
Yanzu shi kuma wannan nawa?
1,500 ne kacal.
1,500 wai. To nawa shi kuma kifiyar?
200 ne.
A'a, to kifiyar zan siya saboda wa'annan duk ina da shi, sai dai ya ƙare sai in ce ki kawo mu.
Duk saurin da nake yanzu gidan amarya? Wallahi tuntuni nake son zuwa. Tuntuni nake son zuwa in gaya miki, to Allah bai ba, kisan me nema na biyar na goma baya zama. To bari in haɗa kayan in je, wallahi kiso ma in gaya miki na je, to sai mai kison bata nan ta yi tafiya.
Ai ya mai kitson tafiya ta yi?
Eh wallahi.
To ko za ki dan zauna sai dan lulluɓe miki ka.
Rabani kalan mai gida ya dawo ya ce na sa amaryar shi kiso.
Aha, ba dan dai kitso dai na dan lallaɓe miki, har lalle ma in kina so sai miki ne.
A a a, amaryar namu ki ce ta iya komai. To Allah ya sa kin iya ɗinki.
Ba abin da ban iya ba, har ɗinkin ma na iya.
Alhamdulillah, ki ce kin iya komai. Kin ga alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mana mai kiso da lalle Da ɗinki. Damar tela na na ban wahala. Kin ga yanzu na samu kusa. Ga kiso, ga lalle, ga ɗinki.
Haba ma, wannan yaban din ni kaɗai haka?
Abin da ya fi ma haka zan faɗa. Ba ki san da nake son kiso ba, amma inda nake zuwan kiso gashi tazara ya min nisa. Kin ga nesa ta zo kusa.
Ai ko shi kenan, ki ga kya daga shiga ina ɗan biki.
Amma ba wannan ba. Amma dai na kuɗi zaki dinga yi ko? Kin san ba a zama haka sai da ɗan sana'an hannu.
Da ina tunanin fara aiki, kin ga ko ba zan samu damar yin sana'ar hannu ba.
Ai makaho da sandan hannun shi yake jifa. Ga aiki zaki ki ce kina so, to ki je ki fara wannan, in kika samu wancan sai ki fara yi.
Gaskiya ne, na yarda da shawaranki. Insha Allahu zan yi kamar yadda kika ce. Na gode sosai.
To insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin kawo miki kwastomomi. Kin san mu ko ina muna ɗan kai sana'a.
A'a, to alhamdulillah. Ga shayin.
Na gani, ina so in ɗan ƙarasa wannan aikin ne.
Dama ina son faɗa maka ɗazu Amina ta kira ni.
Wace ce Amina?
Wannan 'yar uwar taku wanda Anti Binta ta haɗa ni da ita, ta ce maƙociyar mu ce ba mu da nisa da ita. Kaga ban san kowa a nan ba, shine ta haɗa ni da ita.
Wace ce 'yar uwarmu? Da ma dai Anti Bintan kika faɗa, ita ce 'yar uwata jini na, amma ban san wata Amina ba.
Gaskiya sai yanzu na gane Amina ta yi ƙoƙari. Ai da na ɗauka 'yar uwarku ce, shi yasa nake ganin wannan, amma ashe ba 'yar uwarku ba ce. Gaskiya ta yi ƙoƙari yadda ake wahalar samun aiki a yanzu, amma ka ga yadda a ƙanƙanin lokaci ta samu mun aikin nan. Kamis, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka bani na yi aikin nan.
Shi ne me? Dan kin samu aiki a cikin dubban mutane. Ai ba wani abu ba ne tunda mijinki baya so. Wa ya sani ma ko ofar ta haram ce?
Kar ka min haka Kamis, dan Allah. Ina da burika da yawa a rayuwata. Kada ka zama gudumar rushe min burikana.
Wallahi, wallahi Maimunatu, in dai har burinki ki aiki shine ƙarshen numfashinki, sai dai ƙarshen numfashin naki ya tsaya. Don wallahi ba zan taɓa barin ki ki aikin gwamnati ba.
Menene hujjarka Kamis?
Har kawai in ɗauki matata in je in kai ta wani waje da za ta dinga haɗuwa da wasu ƙattai. Kawai manzon Allah ya tsine mu, in zama da kisu wanda baya kishin iyalinsa. Mahaukaci ne ni?
Sai yanzu na gane, ashe dai kishi ne kake.
To in dai kishin ba daidai ba ne? Tunda haka kika fahimci maganar, mu je a hakan. Kuma ki sani daga rana mai irin kamata yau ba na son in ƙara jin maganar aiki a gidan nan. Kin ji ko?
Don me zaka ce a daina maganar aiki bayan tun baya kai kama alƙawarin cewa zan ci gaba da yin aiki?
Maganar yanzu ake yi, ba maganar da wadda ta wuce ba. Maimunatu, idan za ki saba wa kanki, ki koyi yadda za ki zauna da ni ki saba wa kanki. Idan kuwa ba za ki saba ba, ki je ki zauna a yadda kike so. Haba, tun kina haka kin fara min rashin kunya, ina ga kin fara kama kwandala a hannunki. Hakan ma kenan. Ina ga kin fara aiki, kin fara kama 'yan kwandaloli a hannunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ni Maimunatu. Me yake damun Kamis ne kan wai?
Maimunatu, ina breakfast ina? Kin san na makara amma kuma baki ajiye min komai ba. Ko a basket kika haɗa?
Maimunatu!
Haba Kamis, ka san fa haramun ne tsoratar da musulmi.
Ok, halak ne kuma banzatar da miji ko ya zo ya ta ihu ki mai banza.
To yanzu dai me kake buƙata?
Magana nake yi akan abinci, ina breakfast dina? Kuma kin san ke kika makarar da ni.
To ni da yanzu ba abin da na girka.
Akan me?
Duk wani mai rai yana son mai kyautata masa. In har kana son in maka abin da kake so a cikin gidan nan, to ya zama dole ne ma amin abin da nake buƙata.
Ok, shi yasa baki dora abinci ba kenan? To shikenan, na gano ki. Daga yanzu kada ki sake ki ƙara ɗora abincin. In dai abinci ne, kada ki ƙara ɗorawa a gida.
Babu inda zaka je wallahi har sai ka faɗa min dalilin da yasa baka son in yi aiki, bayan kuma kai ka yarda cewa idan na zo gidanka zan yi aiki.
Maimunatu, dama haka kike?
Kai ka koya min.
Ok, to shikenan, tunda ni na koya miki, bari ya so in ƙara miki. Kin ga in ya so sai ki haɗa da nawa da naki a cikin kanki. Ki biya wannan ma, in ya so in na dawo sai ki min bitar su gaba ɗaya. Bari in gaya miki, idan kika sake na ƙara magana ko kika ƙara min maganar aiki a gidan nan, wallahi sai kin koma ƙauyenku. Da haka na zo da ke.
Amma gaskiya Kamis batulu ne. Yanzu duk amince wanda ya kafin auren nan ya ce zai bar ki ki yi aiki, yanzu kawai sai ɗaya ce bai san wannan labarin ba.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki ta yanda ya ruɗe. Da na san haka ne, wallahi ba zan amince da auren nan ba.
Kin san mazan haka suke. Su ba tukunya balanta ka kwankwasa ka zaɓi na ƙwarai. Auren dai ne idan ka shiga ba abin da zaka iya yi sai dai haƙuri.
To yanzu Amina, ko Anti Binta ba za ki mata magana ba? In ya so ita ta yi mishi magana?
I don't think Aunty Binta za ta iya canza masa ra'ayi. Kin san Kamis ba irin mutanen nan ba ne masu saurin fahimta. Kawai sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da miji mai duhun kai ga mugunta.
Gaskiya Kamis ya cuce ni.
To, ni dama aiki zan je. Jiya na miki alƙawali ban samu na biyo ba, shi yasa ce bari in zo in ji. Amma shawaran da zan baki, kar ki ce za ki ja da shi. Saboda yanzu kin san a ƙarƙashin sa kike. Ai tun da kika ji ya fara sako maganar rabuwa, to tabbas zai iya aikata haka. Kawai sai dai ki ta haƙuri.
Yanzu Amina, shikenan sai in zauna Kamis ya ci bilis kenan?
Ita mace da ke ganinta, rayuwa gajeruwa ke gare ta kafin ta shiga gidan mijinta. Amma da zaran ta zama a ƙarƙashinsa, ba abin da za ta iya yi, ina gaya miki, sai dai haƙuri kawai da addu'a.
Yanzu Amina, kina nufin shikenan na haƙura da cikar burina kenan?
Shi buri na tafiya aljanna ne? Ba dole sai da aikin gwamnati za ki iya taimakon iyayenki da kuma ki cika burinki ba. Kin san mu 'ya'ya mata Allah ya hore mana baiwa, amma sai wadda ta natsu ne za ta gane haka. Ki gode wa Allah tunda kin iya sana'a kala-kala. Yanzu kawai ki zaɓi ɗaya ya zama madogaranki.
Na fahimce ki sosai Amina, kuma na gode, kuma insha Allahu zan yi amfani da shawararki.
To, ni bari in zo in tafi ofis. Kin san
To shikenan. Zan yi haka insha Allah.
To yayi.
Bari zo raka ki. Bismillah.
Ba wani gwara dai da na biyo ka, gara in biyo ka zo tare yafi.
Bala, tashi lafiya? Masha Allah.
Likita, barka da safiya.
Sannu Malam Bala, ya aikin?
An tashi lafiya? Kawo kayan da ke. Allah ya ƙara lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa a fa haka.
Amin ya rabbi.
Ga wannan ko? Ya shiga da shi.
Ranke daɗe.
Mambala? Zo mana. Ashi wannan a sha ruwa ko?
To, godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kare mu nake.
Amin Mambala.
Mambala.
An ka dai.
Addu'a kake ta mata Allah ya tsare, Allah ya ba za ka yi addu'a ba Allah ya hore min kuɗi in ƙara mata kisha?
A ranka wannan ai magana babba ce, ranka daɗe. Wane ne? Ai ba zan iya ba ne ranka daɗe. Allah wani Allah tsare mana ke. Allah tsare mana ita. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sharrin mata. Godiya nake daɗe. A fito lafiya.
Ok. Wata ba gaya min cewa da an ƙara aure kake yi ba.
No.
Anya malamin ofis ɗin kuɗin nan ba tofi yake maka ba kuwa?
Kwantar da hankalinki. Na faɗa ne kawai in gano ana kishi na ko ba a yi. Yanzu ne daga ne kamata ki wuce ko?
Malam Hamza.
Man ga musu mai leda.
Ana tafa kenan likita bokan Turai.
Na'am.
Wato likita, kin gama makarar da shi a gida, kuma kin zo nan ɗin ma ba za ki bar shi ya shiga ofis ba?
To ya za a yi? Bai bar ni lolli gida ba? Haka ni ma bar shi a ofis ba. Dole in biyo shi.
Wannan da ke gani mugun dan adawar ki ne. Yanzu da a ofis ne abin da zai faɗa ba wannan magana bace ba.
Kar ka yi mun sharri ka haɗa ni da likita fa. Ni ba wannan magana nake ni ba, dan na san ka da jujjuya magana. To wani kwai zaka faɗa zaka fasa? Ai gaskiya ce na faɗa, na ce da ba kya aiki da tuni wannan soyayya an ajiye ta a gida, yana Allah Allah ya koma gida a ci gaba da yin ta, amma an zo waje ana karar da ita. To me a ciki in na ƙara maimaitawa? A ina na kan bakana.
To. Doctor. To Allah kiyaye. Allah ya tsare. Kani. Take care. Bye bye.
To ai nan ne confusing ɗina. 200,000 nan wurin ake magana. To wannan 8,000 ɗin ba na me?
Ba gani ba? Paid to local government?
Wallahi abin da ya confusing ɗina tuntuni kenan. I was like,
You're not serious. Aminu alaikum salam. Barka da asuba.
Ya kuke? Ya hidima?
Malaya, na ganka haka kaman jiya da dare baka samu bacci ba.
Muka yi da kai?
Tambaya kawai ne, Allah ya baka haƙuri.
To baka canka ba.
Malam, da Allah manta da shi. Abokina ne, farko mana a bakan ledan nan ne.
Wallahi wata busasshiyar doya ce na haɗu da ita a hanya. Ba komai, ni doya ba ma ci mata ba ce wallahi, amma ita ce kawai last ta rage a wajen, shi isa na siyo.
Ba gashi ba an zo wajen. Ba ga zance na ya fito ba.
Alhamdulillah, ai ba harka nan ba.
A'a, yaya za ka buɗe, yaya wanda ya kawo abinci bai ƙara su ba, kai za ka zo ka buɗe kai ka fara ci, haka ake yi?
To me naka a ciki, kai ka kawo?
Ikon Allah.
Hawa, ni fa na son irin wannan.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah ya akhi, assalamu alaikum. Barka da safiya.
Alhamdulillah.
Malam Kamisu.
Hamza, ikon Allah.
Ah, Malam Kamisu.
Ai ka gani nan ni na haɗu da hidima. Ina man shanu?
To da ka samu ma aka kawo maka kake tambaya ta man shanu? Ai illar ka kenan. Kaga yanzu da Maimunatu tana aiki, da babu yanda za a yi ta barka ka fito ofis ba tare da kai breakfast ba. Ya za ta makara ba ta haɗa ma wannan ba.
Aka si aka samu. Tunda dai ka san ban taɓa zuwa da abinci ofis ba. A gida nake karyawa ta, yau ɗin ma aka si aka samu.
Ko dai fushi mutum ne take da kai ne ta kana ta aiki ta ki tashi da baka karin kumallo.
Kai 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 Kamalu. Kai dai abin da ya kamata da kai shine kawai ka buɗe zauren duba. To wallahi baka canka ba, kuma yau ba za ka ji komai daga bakina ba.
Wallahi ba wani zaure, kawai basira ce ta zama da irin ku masu son kansu.
Kanku ya aka yi.
Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ba, ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake yi. Ka ai wannan.
Allah ya kyauta, sai ma ka gama ma za ka sha gori ba, yanzu za ka sha gori ba sai ka gama. Ba za ka gane ka faɗi ba sai ka fara cin abincin ne zan ma gori.
Kai, gaskiya kina da saurin kitso. Da na zo na tadda ta har na ɗauka ba zan samu ba.
Ai don weaving nake yi ba zane ba. Kin san zane shi akwai ɓata lokaci.
Wallahi kamar kin sani kuwa, ni shi yasa ba na son zane saboda cushewar gashi.
Ashe ɗaya muke da ke. Shi yasa na yawan sa relaxer a kaina saboda kar ya cure wuri ɗaya.
Kai Bilal! Bilal! Ka daina fa!
La, ki rabu da shi.
Yaro ne.
Yaro kuma?
Gaskiya.
Dade ya zo ya zauna. Kin san in baki saba harkar yara ba, hayaniyar yara sai a hankali.
Ha ba ni da nake sana'ar kitso? Ai ko in dai yara ne babu wani matsala, ki bashi wasan shi.
Gaskiya.
Na ji an ce kina ɗinki.
Eh, ina ɗinki, muna ɗan tattaɓawa.
Kai, amma na ji daɗi. Amma kina yin na yara?
Duka ba wanda ba na yi.
Kin san da yawan teloli sai kiga ba sa son ɗinkin yara. Amma na ji daɗi. Shikenan na huta da zariya, sai in tattaro ɗinkina da na yara in zo in kawo miki.
Ai kuwa.
Ai ko ni ma zan dinga kawo ɗinki na.
A'a, to ba komai.
Zo nan, kai, halin yaro.
Dan Allah kun ga bari in je. Ina ɗan zuwa da Allah.
A ba komai. Ai sawan giwa ya take na raƙumi, ki je.
Dube shi fa, ya haɗa fiska kamar wanda aka aiko mishi da saƙon mutuwa.
Ai ko saƙon mutuwa aka kawo masa, ya kamata yanda ya ga bakin fuska ya ɓoye fushinsa.
Gaskiya.
Kin gani nan? Shi yasa bana zuwa gidan amare saboda sai ka ringa ganin ba daidai ba.
Gaskiya bai yi ba.
Magana nake miki amma kin yi min shiru. Magana nake miki. Su waye wa'ancan? Magana nake miki, su waye wa'ancan?
Kitso nake yi.
Kitsan kuɗi. Wai ke Maimunatu, me yasa ba kya jin magana ne? Ya a hana ki sata ki koma maita?
Haba Kamis, ni kake jifa da irin wannan kalaman? Ka ce min a hana ni sata in koma maita?
An gaya miki ɗin. Ya ina murna na shawo kan matsalar aiki, kawai sai in zo in tarar da wasu ƙartin mata a cikin gida. Kawai sanadiyar kawai su dinga kalle min sirrin gida.
Kamis, kitso ne fa.
Kitson fa, kitso ko kuma kafa majalisar gulma. Look Maimunatu, babu wanda kika sani a cikin garin nan, kamar yadda ni ma babu wanda na sani a cikin garin nan. Saboda haka kada ki ƙara ɗauko mana abin da zai lalata mana zamanmu.
Kamis, amma me matsalar sana'ar kitso? Duk fa wannan abin da kaga nake yi, ina yi ne saboda in rufa mana asiri.
Abin da ba na so kenan. Ba na so ni asiri na a rufe ki. Ba na son wani ya taimaka min.
Amma ai zan iya yi wa kaina kuma in yi wa 'yan uwana.
Saboda ki samu bakin yi min rashin kunya ko? Ko kuma na dawo a ce ban yi abinci ba saboda ban ba da kuɗin cefane ba. Look Maimunatu, daga rana mai irin kamata yau, Kada ki sake na ƙara ganin wata mace a cikin gidan nan, kuma wa'ancan ɗin ma ki je ki kore su, in ba haka ba ni zan zo in kore su da kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hayya,